Mijin Buzuwa, littafi na 10. To alhamdulillah, alhamdulillah. A littafi da ya gabata da mun kwana a daidai inda aka yi so wani katon plaza. Babu wanda ya magana. Yusuf ya ce bismillah, mun iso, mu shiga tukun mu fito. Fita muka yi a motan, har lokacin jikina a sanyi nake jin shi don abin da ya faru a motan. Yusuf ne ya zo daidai da inda nake ce, Khadija, na gode da kika fahimce ni. Ba komai na ce da shi, kawai ya wuce. Muka shige ciki yana bayan mu, inda ya tako cikin izza da kamala. Maryam ne ta zo daidai kunne na ta ce, ɗan dakata don Allah, ku jera mana. Harara na yi mata na ce sai dai ya mutu idan sai na jera da shi. Ya ci albarkacin Yusuf da kuma iyaye wallahi. Wannan takaitacce kenan, littafi ne da ya samu rubutawa daga Zainab Idris Makawa. Ɗaukar nauyinsa an da hara da jama'arta. To ga mu cikin kashi na 10, wato zango na biyu mun kawo. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Ɓangaren kayan yara muka nufa, inda Maryam ta fara duban kaya, ina taya ta har lokacin ban sake fuska na ba. Nan dai muka shiga gidan kayan yara na sawa da abubuwan da yara za su buƙata a rayuwa. Muka koma ɓangaren takalma da sauran abin bukatan yara, har da stawul da sabulu da kuma abubuwan buƙata na zuwa school muka haɗo da shi. A hankali na taka zuwa wurin kayan mata, na zaɓa wa Anti Fati kusan kala 10 masu kyau da tsada. Su dai ido ne nasu suka saka mini ido har lokacin da muka gama. Yusuf ya ce mu zaɓi mu ma abin da muke buƙata. Ni dai jaka da takalmi kawai na ɗauka. Maryam ne ta ɗauki wani dogon riga da jaka ita ma. Muka je wurin biyan kuɗi, muna zuwa ya ciro katin kuɗin shi na banki ya miƙa musu, suka cire kuɗin kayansu suka miƙa mai mota, muka shiga mota muka zauna. Bayan mun nutsu a mota ne ya ce, amma kina gani an zaɓi duk iya abin da za su buƙata? Na ce insha Allahu wannan abin ya musu, har ma maman su ma ta samu nata. Da sauri ya juyo ya ƙare min kallo kamar zai magana, sai kuma ya fasa. Yusuf ya ja mota muka tafi. To farko kenan daga cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 10. Wannan takaitacce kenan. A ci gaba da labarin namu da a halin yanzu lokaci yana ta tafiya. Hutunmu na wannan zango na sati 3 ne kacal muka samu, hakan ya sa na ji daɗi saboda zan yi hutu tare da iyayena ba a wani wuri ba. Rabon da na samu kasancewa da su haka a wadace har na manta. Yanzu haka na fito daga jarabawa ta na ƙarshe na wannan zango da muka yi, wanda ya zo mini da rikicin haɗuwa da Abdulsamad tare da abokin shi Yusuf. Ba ranar zan tafi ba sai a washe gari, don haka Maryam ne ta tsaya jira na don ta so mu je gidan yayarta. Na ce mata ba a halin yanzu ba. Komai na gama shiryawa nawa a ɗakin, sai kayan da zan saka ne. Katifa ma ban samu ɗagawa sama ba don kwanciya na yi, domin a yau kawai da safe idan na tashi in ɗage shi in tafi gida. Bayan mun rabu da Yusuf ne ya kira ni a waya tare da ya mini godiya, yake tambaya ta ya muka isa gida hostel ɗin namu. Na gaya mai kalau, muka yi wa juna godiya haɗi da sallama. Bayan mun gama waya ne su kuma can gidan Abdulsamad ɗin suka nufa, sun kusa shiga gida ne ya ce da Yusuf idan muka isa a bar kayan nan a mota. Daga haka bai ce komai ba. Yusuf ya gane manufar maganan abokin nashi, don haka bai ce komai ba. A hakan ko suka yi. Wanda ya fito ya goge ruwa a kan shi, wanka ya shiga kai. Bayan ya fito ya goge ruwa a kan shi ne ta shigo ɗakin, har lokacin tana cikin fushinta da shi zuwa yanzu. Tambayan shi kuɗi kawai ta yi, requesting kuɗin da za ta yi tafiya zuwa gida. Ta ce, Samad, kwanaki na ta matsowa, har yanzu baka min magana kan abin da na buƙata ba wadda zan je gida da shi. Yinda take magana ne yasa bai ɗaga kai ya kalle ta ba. Da kai fa nake magana. Ya wuce zuwa bakin gado ya zauna. Ta juyo gare shi ta ce, magana fa nake maka kana zina. Ta faɗi haka a hasale. A lokacin ya ɗago ce, kada ki ƙara mini magana, ba shi ke gabana ba. Gobe gida Kaduna nake son tafiya na je na duba iyayena da iyalina. Wani irin gumzu ta yo kan shi haɗi da faɗin, wallahi baka isa ba, babu inda zaka je na faɗa ma, dan baka faɗa mini zancen tafiyan nan naka ba, don haka ban shirya maka tafiya yanzu ba. Murmushi kawai ya haɗi da cewa, ki ce ma mai shirya min tafiyan kenan, ke ce zaki sallame ni kenan ko? Me kake nufi da wannan magana naka? Ban sani ba. Idan za ka yi tafiya yanzu ko ma dai ya ne dai kafin ya zo kake faɗa mini, shine kuskuren da na aikata a baya. A halin yanzu kuma a shirye nake da in gyara abin da ya faru.
Idanunta ta zuba mishi cikin firgici, ganin za ta dame shi ne yasa ce, "Fice ki bar min ɗaki." Dan da ɗakin ya so ya gyara kafin ya kwanta, dan ya kwana biyu baya samun gyarawa. A halin yanzu gyaran ɗakin kwanan shi ya dawo kanshi da kanshi, saboda inda ‘yan uwan shi suna nan da za su iya gyara mishi abubuwa da dama za su yi mishi, ba ta cewa komai. Wannan ne yasa ya daina bari su shiga masa ɗaki su yi mishi gyara, sai dai kawai shi ya yi komai nashi da kanshi, domin ya fi masa sauƙi. Idan bai gyara ba, ita ba za ta gyara ba. A hakan kuma za ta shigo ta kwanta a cikin ɗakin, ba kunya ba tsoron Allah. Haka ake rayuwa a dunkule, babu wani jin daɗi irin na aure tsakanin mata da miji. Laptop ɗin shi ya ɗauko yana dubawa, sai dai tunani ne ya hana shi sakar, ya hana shi aiki a ciki. Ba komai yake tunani ba sai maganganun da Khadija ta faɗa mai mai kama da shagube. Yana jin haushi ma, ashe dai gaskiya take faɗa mishi kenan ba kaɗan ba. Yaushe rabon shi da yaran shi su zo kusa da shi? Yaushe ma rabon da ya zauna da 'ya'yan shi matsayin shi na mahaifinsu? Abin babu daɗi. Tambayar da ya tabka wa kansa kenan, inda ya tabbatar da ya tabka babban kuskuren da Allah zai iya kama shi da laifi idan bai yi gaggawan gyarawa ba a gobe kiyama. "Khadija, Khadija, Khadija," ya furta a hankali, "kin taimake ni, kin ceci rayuwa na ta yadda ban taɓa zato ba. Wannan wace irin yarinya ce mai hikima da basira." Ya daɗe yana zaune a wurin har ya kai shi ga kwanciya. Wayan shi ya ringing, ya daga. Wani yaron shi ne na wurin aiki yake gaya mai an samu wasu filaye na gwamnati a Gwagwalada da wasu mutane suke so su ci. Ya ce da yaron ya bashi next week za a duba case ɗin idan Allah ya kai mu. Sun gama waya kenan ya Yusuf ya kira shi, inda yake faɗa mai gashi a kofan gidan shi sun dawo da motoci, an gama duba su. Ya ce ya gama, ya gaya mai yana nan fitowa. Miƙewa ya sa ya zura santala santalan kafan shi cikin wasu buɗaɗɗun takalma, ya sauko ƙasa inda ya samu falon cike da ƴan uwan Nafisa kamar suna shawara. Ganin yadda ya fito ne yasa ta ɗago kai tana kallon shi. Inda ya fito ya samu Yusuf a zaune a saman wani dakali yana jiran fitowar shi. Yana fitowa ya fara masa bayanin komai. Ba su aune ba sai ganin Nafisa suka yi a gaban su. Huci take, bata bata lokaci ba ta fara ɗura wa Yusuf ashir zagi ba kaɗan ba. Bai tanka mata ba sai faman kururuwa take tamkar karya, tana ta kiran shi da munafuki, ɗan baƙin ciki. Komai dai bayan da za a yi haka zai gansu da Samad a gidan nan. Dama ta san duk wani munafurci daga wurin shi yake fitowa, daga shi har Samad ba bata musu da sauƙi ba. Amma dai kar fa ki manta, ba ke ce Allah ba, ko don haka babu abin da zaki iya yi mana. Allah dai da ya haɗa mu haka zaki gan mu ki bar mu. Sun saba da wannan hali na Nafisa. Sau da yawa idan suka kwaso rikici da mijinta, shi kanshi ba bari take ba, wani lokaci ma kanshi take saukewa. Ganin shi ne mai zuga shi ne yasa ta kamo shi da kyau. Dan lokaci kaɗan abin ya juye mata, wadda take ganin Yusuf ɗin ne yake mata zagon ƙasa a hakan ɗin, sai dai bai kai ga raba ta da Yusuf ɗin ba da yake son yi koyaushe. Da ƙyar ‘yan uwanta suka samu ta koma ciki bayan sun ƙare musu kallo haɗi da kallon banza, suka shige ciki ita da sauran ‘yan uwan nata cikin rashin mutunci. Washe gari da safe shirya Yusuf ya zo za su tafi kamar yadda ya saba. Motoci uku ne za su yi tafiyan da shi. A wannan karo tafiyan ya canza musu salo. Na farko kaɗai ba tare da buzuwa ba, na biyu kuma ba tare da abin arzikin da bai wai na biyu kuma tare da abin arzikin da bai saba tafiya da shi ba za su dimfari gida. Ana ƙara gyara kaya kamar daga sama sai ganin ta suka yi wurin motan. Tana ganin kayan nan ta fara tumuwa har ta fahimci abin da ke cikin buhuhunan da aka yi sil daure su. Ranan fa masifa aka yi ba kaɗan ba. Haka suka ja mota ba su tanka mata ba suka tafi, ranta a ɓace halin Nafisa da ta nuna musu. A haka suka isa cikin gari. Lokacin ko gidan bai je ba, sai da ya ƙarisa gidan shi ya huta, domin yana so ya huta, kan shi na mishi ciwo sosai saboda hayaniyar da bai saba da shi ba. Tunda Yusuf ya sauke shi ya nufi gidansu. Ana ta shigar da kaya cikin gida ana jibga su a kofan Hajiya Mama kamar yadda ya umarce su da su yi haka. Sun kasa ɓoye mamakin su. Su Anti Amarya ce ta fara tambaya, wannan abin da Nafisan, wannan abin da aka zo na wannan karo Har da shi. Yusuf dariya ya ce, Ba da ita ba ce anti, mu kaɗai muka zo. Momi ta ce, abin da ya da mamaki gaskiya. Allah dai ya sa baban gida ya canza daga wannan karon. Dariya Yusuf ya ce, insha Allahu momi, ku ci gaba da taya mu da addu'a don Allah. Ɗakin Hajiya Mama ya shiga ya gaishe ta, ya same ta da ‘'yan matanta suna mamakin wannan sayayya da suka gani haka, wai daga Abdulsamad ne ya fito. Yana shiga ɗakin ya zube ƙasa ya gaida ta, sai murmushi take har lokacin bata ɓoye mamakin ta ba. Bayan sun gama gaisawa take tambayan shi wannan sauyin fa na Abdul da ta gani. Hajiya, ki taya mu da addu'a, kusan dai ke ce silar canza wannan nashi lokacin faɗa miki ne dai bai yi ba, amma nan gaba kaɗan insha Allah zan sanar da ke komai. So nake komai ya tafi a yanda muka tsara shi. Don Allah a taya mu da addu'a, akwai canji sosai wallahi. Nan dai suka ɗan yi hira inda ya ce yana tafi, za mu yi miki bayanin komai idan ya shigo. Duk zaman lafiyan da ake yi a gidan bai hana a keɓe ana gulman wannan sabon yanayin da aka shigo da shi ba. Sai dai kowa ya matsu ne ya ga abin da ke cikin buhun nan, wanda babu wanda ya iya gane abin da yake cikinsu saboda abin da aka yi da gayya ya shigo da sunan ɗin ma. Sai da suka sallar Juma'a sannan ya shigo gidan iyayen shi. A falon alhajin su ya fara shiga ya gaida shi, mishi a jiki. Ranar ya ga sauyi sosai da sakin fuska a wurin mahaifin nashi wanda ya daɗe ba su haɗu ba. A hakan kuwa suka kasance sun yi hira sosai. Cikin sakin fuska ya dubi afan da ke gefen ta. Bayan ya gama da mahaifin shi ne ya gaida Ummi, sai kuma Momi, sai anti Amarya suka wuce ɗakin Hajiya Mama, wadda kullum ita ce ƙarshen shiga daga zaran ya fito zai bar gidan. A fanna nan a gefe yana cin abinci ya kira yaron saboda rashin sabon da ba su yi da shi ba ne, ya ɗago ya kalle shi kawai ya gaishe shi, bai je ba. Bai ji daɗin yadda yaron nan ya mishi ba. Shiru ne ya ɗan biyo baya tare da tambayan shi iyali, ya amsa da duk suna lafiya. Hajiya ta ce, dole ita da ‘yan uwanta za mu tambaye ka, dole su ne iyalanka. Babban abin da yake ɓata mishi rai kenan. Baban gida, kana ganin abin da kai kake aikatawa daidai ne yanzu a rayuwanka, mutum ya watsar da iyalin shi ya rungumi wasu bare a can? Shiru ya kan shi na ƙasa ta ce, kai ma da kanka kai wa kanka faɗa, kada ka mutu a cikin wannan hali, Allah ba zai barka ba. Yusuf ya ce a yi haƙuri Hajiya, komai ya zo daidai insha Allahu da yardan Allah, a taya mu da addu'a don Allah. Ya fara mata bayani yadda suka zo da shi, ta fahimci komai. Ya ce saura kayan abinci za mu yi magana wadda za a kawo zuwa yamma sai a raba yadda ya kamata. Ya yi mamakin yadda ya ji mahaifiyar shi tana kwararo mishi addu'a yau dai ba kaɗan ba da saka mishi albarka wadda ta daɗe bai ji daga bakinta ba, wanda duk zuwan da yake yi da faɗa sukan ƙare ya fita rai a ɓace. To gashi a sanadiyar yarinyar da yake gani ita ce matsala a gare shi, ya samu addu'a har ba kaɗan ba gun mahaifan shi. Bai fice daga gidan ba sai da ya musu alkhairi, ya yi mata alkawarin zai je Zaria ya musu ta'aziyya na rashin da aka yi a can. Ta ji daɗin hakan sosai ba kaɗan ba, inda ya fito ya bar su cikin farin ciki ya koma gidan shi yana buƙatan hutu. A lokacin bayan fitar shi ne Hajiya ta kira su Momi ta ba su bayani, aka buɗe kayan nan ta nuna musu. Kowa ya yi mamakin ganin hakan domin ba su zaci haka ba daga gare shi. Addu'a suke mishi haɗi da fatan gamawa da duniya lafiya. Aka cire mai nasi cikin farin ciki da jin daɗi, aka ba wa kowa nashi. Tunda kowa ya wanke komawa, kowa ma ya wanke daga nashi ɗakin a gidan, ba abin da yake tunani sai irin yanda na faɗa mai magana mai amfani a cikin gatse, kuma ya yi masa tasiri sosai. Irin wannan ranar da ya yi shirin shi a lalace, ya zamo dole na san yadda zan gyara al'amarina da yarinyar nan domin ita ɗin ba a baryarwa ba ce. Cikin ƙanƙanin lokaci kaɗan ta yi mini sanadiyar dawowar farin ciki na tsakanina da iyayena da 'yan uwana, wanda tunanin nan bai taɓa zuwa mini ba, bai taɓa zuwa wani ma bare ya tsayar da ni ya faɗa min gaskiya yanda ita take faɗa min kai tsaye. Ta yi namijin ƙoƙari wurin ganin ta tsaya ta faɗa min magana har hakan kai tsaye ba tare da ta ji shakka ko nauyin faɗa min kamar yadda kowa ke shayi ba. Wayan shi aka kira ya ɗaga, Fa'iza ce take masa godiyan abin da aka kawo musu, ya ce babu komai. Ta kashe. Lawisa ta sake kira, yar wurin Ummi ne, nan ita ma ta kira shi ta godiya. A haka suka yi ta kiran shi suna masa godiya, da ya gaji ya kashe wayan shi. Ya sha godiya ba kaɗan ba, wani farin ciki ne ya fara jin kanshi a ciki mara misaltuwa da wannan kira na ƴan uwan shi da suke mishi a wannan lokacin. Ba zai ce ga ranar da rabon da su kira shi ba. Ya zamo dole a gare shi ya san yadda za a yi ya gyara mu'amalar shi da duk wani ɗan uwan shi wanda ya watsar da farko.
Nan ya ji yana sha'awan ya kira layin Khadija a lokacin ya mata godiya, hakan ya sa ya jawo wayan shi ya kira ta bayan ya buɗe ta. Ina fitowa daga makaranta na samu guri na zauna ina jiran Maryam ta fito domin mu wuce gidajenmu mu je mu ƙara kwana ɗaya yanzu mu tafi garinmu. Kiran shi ne ya shigo mini wanda tun bayan rabuwar mu a ranar ban ƙara ji daga gare shi ba sai yanzu da ya kira ni na tuno da shi. A hasale na ɗauki wayan ba tare da na yi magana ba domin na fahimci shi ɗin ne, jin shiru ne ya ɗan yawa. Ban ɗauki wayan tana nan ba na ce a hasale na yi magana tare da faɗin, lafiya ka kira ni? Ka kira ni ne yau ka faɗa min ka tsane ni? Ka tsane ni kamar yadda kake faɗa min koyaushe? Murmushi na ji ya yi haɗe da cewar an kiran sunana ya yi full. A zuciya na ce ina jin ka. Ya ce ba wannan kiran na yi miki ba a halin yanzu. Na ce to me yasa ka kira ni malam? Kada ka ɓata mini lokaci kuma ka sa ni raina ya ɓaci, haushi ya ishe ni. A lokacin ya raya a ran shi ya za a yi ne, wai ya zai yi da ni ne? Cikin sanyin murya ya ce na gode Khadija, na gode, na gode ƙwarai da taimakonki a gare ni, sai dai dan Allah. Katse shi ta da cewa abin da ya sa ka kira ni kenan saboda ka samo wani sabon salon yaudaran da za ka samu daman ka zage ni da shi. Na fahimce ka, don haka ka yi haƙuri, ba ni da lokacin ka yanzu. Tana faɗan haka cikin sigar tsokana tare da saurin kashe wayan, sai dai a zahiri jikina ya yi sanyi da yadda na ji yana mini magana cikin wani yanayi. Shi kuwa ina kashe wayan ya bi wayan da kallo kamar ni ce a wayar. Wani ajiyar zuciya ya haɗe da faɗi a fili shi kaɗai a ɗakin, wannan yarinyan ya zan yi da ita ne wai ta fahimce ni? Ni a yanzu ba haka nake ba. Girgiza kai ya ce kina da matsala Khadija, ba ta da kwanciyar hankalin fahimta. Why, why Khadija, baki sona da kwanciyar hankali a tare da ni yanzu? Miƙewa ya yi daga kwanciyar da yake ya nufi firij ya ɗauko goran ruwa mai sanyi ya kwankwaɗa tare da hurgi da goran ya fito falon shi. Mutane ya samu sun zo gaida shi inda ya bi su da alheri. Yamma likis ya samu ya rage ya nufi bathroom inda ya ɗan watsa ma jikin shi ruwa. Ruwan ɗumin nan ne da ya haɗa saboda yanayin garin na Kaduna da ya shige shi ne ya ji wani yanayi. Ya ɗauki lokaci yana tunani kafin ya fito inda ya sa kaya a jikin shi. Yana nan ya fita unguwan masallacin unguwansu ya sallar magariba tare da jama'a na unguwa cikin unguwa da mahaifin shi a cikin nan ɗin ma. Ba abin da yake tunani sai yadda zai samu mu shirya da ni da shi. Gashi lokaci na ta tafiya. Yarinyar ta shiga zuciya na ta samu wuri a ciki, tunanin yadda zai shawo kaina yake amma ya kasa samun mafita har tsawon wannan lokaci. Shigowan Surat soja kenan inda ya sa ya manta da halin da yake ciki. Sun ɗauki lokaci suna hira kafin Yusuf ya shigo mai da abincin da Momi ta girka musu. Tare da Sirat ɗin suka ci abinci suna hira a tsakaninsu. Bayan fitan Sirat ne suka keɓe da Yusuf wanda tun bayan zuwansu ba su zauna tare ba. Ya kara masa godiya na ƙoƙarin da yake mishi, ya sanar da shi ya kira ni domin ya min godiya amma na ƙi fahimtar shi. Yusuf ya ce ka sake kira zan fahimce ka a hankali. Ba laifi ya ce da shi. Sun ɗauki lokaci suka yi sallama akan da safe zai shigo su tafi Zaria. Idan suka dawo sai kuma su je wurare masu muhimmanci a nan garin Kaduna wanda ya daɗe bai je ba. Yusuf na fita ya kira wayan Maryam ta ɗauka ta miƙo mini. Bayan ta danna receiving na ɗauka da sallama na kara a kunne na. Bayan mun gaisa ne yake roƙona da karɓi wayan abokin shi in ji me zai faɗa mini. Dariya kawai ne tare da faɗin abokin nan naka sai a hankali, ba shi da mutunci. Kada ki ce haka Khadija, ba ki fahimce shi ba ne a halin yanzu. A halin da ake ciki abokina mutumin kirki ne, ki ba shi dama ku fahimci juna. Zai bugo waya dan Allah. Godiya yake sanya miki kan taimakon da kika mishi. Na ba shi shawara ya bi kuma ya ji daɗin shawaranki, zai miki godiya a kai. Mun yi sallama da shi. Maryam ta zo ɗaki na wai a nan za ta kwana saboda exam ɗin da za ta yi washe gari na da zafi, tana so ta yi karatu a wannan dare. Muna tsakiyan karatu kawai waya na ya ƙara. Na kara a kunne na bayan na ɗauka muryar shi na je yana tambaya na har yanzu baki bacci ba ne? Karatu muke yi. Na bashi amsa ce okay, na kira ki don na miki godiya kika kashe waya, ina busy ne a lokacin. Khadija ya kira sunana, amsawa na yi ciki ciki ce please don Allah ki bani dama na miki godiya kan abin da kika yi min. Shiru ne na kasa mishi magana. Khadija kina jina? Ina jin ka mana. Na ji wani irin yanayi, kasalallen murmushi ya sauke tare da cewar don Allah in tambaye ki zaki ban amsa tsakani da Allah? Na ce sosai ma kuwa, idan har na sani me zai sa na ɓoye maka tunda ba riƙe mini baki za ka yi ba. Ajiyar zuciya na ji ya sauke can ya ce Me yasa kike son yawan ɓata mini rai a kowane lokaci? Kike son ganin kin hasala ni ko da ban tashi hasala ba? Kin tsane ni ne? Wato kin ƙi jini na, baki ƙaunar gani na cikin farin ciki. Me yasa Khadija kika zaɓi wannan rayuwa a tsakanina da ke? Shiru ne na kasa mishi magana, nauyin shi da kunyan shi ne suka kama ni lokaci ɗaya, kuma na rasa abin da zan ce mishi, domin yanda yake magana ba za ka ce shi ɗin ne wanda ke cike da izza da jiji da kanshi ba. Na san kin san ba wai soyayya ne tsakanin mu ba, amma kuma kika zaɓi ki yi hakan a gare ni. Ki faɗa mini me yasa kike mini haka? Tsana ne da yawa da kika mini? Ɗan murmushi ne tare da faɗin, ta yaya za a yi yaya Abdulsamad na tsane ka? Ni na san babu ɗigon soyayya tsakanin mutum farko, sannan kuma ni ba haka abin yake ba, ba abin da zai kai mu ga wannan yanayi ba ne. Ni dama ba kai na tsana ba, halinka na tsana da matarka da bata da mutunci, bata mutunta ƴan uwanka da iyayenka, hakan yasa ba zan iya juriya ba. Kai kuma gashi kana zaune da ita inuwa ɗaya. A yau in za ka rayu, za ka yi rayuwa mai kyau, rayuwanka zai sauya, ka san mutuncin kanka da na ƴan uwanka da na iyayenka, ka farga ka dawo ma wurin mahaifanka da suke matuƙar son ka, suke buƙatar ganinka da ƴan uwanka da iyalanka da ƴaƴanka su san daraja da mutuncin haka, ta mutunta iyayenka da kowa naka. Zan ji daɗi fiye da kowa. Ni me zai sa na tsane ka? Kana nan a matsayin yayana. Ko don mama zan so ka, zan yi mu'amala da kai kamar kowa. Dan dai dama ba daɗin ma bakinka nake ba, halinka ne kawai na tsana, ba ni ba. Kowa ma zai so ka, zai so ya kulla halaƙa da kai, ba zai taɓa ƙinka ba, amma wannan halayyan naka shine. Murmushin da na ji ne ya sa ni na yi shiru. Ya ce, Khadija, idan na ce miki a shirye nake da na canza a halin yanzu, za ki yadda in ce da ke ɗin a sanadiyar ki na canza? Jin shiru kawai na nake yi, ta yaya za a yi na iya canza mutum kamar Abdulsamad a lokaci ɗaya haka? Muryan shi na ji yana faɗin, kina mamaki kan abin da na faɗa yanzu ko? Ya ce, yes Khadija, ke ɗin alkhairi ce, kin tunatar da ni abin da na manta a cikin abin da nake ɗauka shirme kuke yi da ke da Yusuf a wannan lokaci. Babu abin da muka yi da har zai kawo sauyi a gare ka haka da wuri, sai dai kawai idan dama Allah ya kaddara ta sanadiyar mu ne hakan zai fito. Kuma ina mai farin ciki da jin hakan. Idan ya kasance gaskiya ne maganarka, zan fi kowa farin ciki a duniya ba kaɗan ba. To ki fara farin ciki daga yau, domin kuwa kin sa iyayena sun yi mini abin da suka daɗe ba su yi mini ba. Ba kaɗan kaɗan ba na ji daɗi. Ban san ta ina zan iya gode miki ba da tunatar da ni da kika yi akan abin da na manta na haƙƙin da yake kaina. Yau kin dawo min da farin cikin da na rasa da daɗewa a tare da ni. Kalamanki sun rage min wasu abubuwa, sun dawo min da nutsuwa na. Ya fara dawo min da respect da power na a idon mutanen da na rasa a baya, waɗanda ya kamata a ce komai tsanani da wuya muna tare. Ba zan iya kwatanta miki jin daɗin da na yi ba a yanda na kasance da ‘yan uwana da abokanaina da maƙwabtana a yau suna murna da zuwa na gare su. Ya zamo dole in gode miki Khadija. Please and please Khadija, ki taimake ni. Kada ki ki faɗa mini gaskiya a duk lokacin da kika ga zan kauce hanya. Murmushin jin daɗi ne na ce, na ji daɗi sosai kuma na taya ka murnan dawowan farin cikin ka gare ka. Don yau kaɗai ranar farin ciki ne a gare mu. Kuma ka gode wa Allah da Allah bai sa sai ranar da ta kasance ranar nadama a gare ka bai fargar da kai gaskiya da wuri. Allah ya ƙara shiryar da zukatanmu. Zan kashe waya, karatu nake yi, ka tsaye da ni. Gobe za mu gama exam, jibi zan tafi gida. Da sauri ya ce, jibi kuma wace rana kenan? Talata? Dan Allah ki jira in dawo tukunna, ba jibi ba. In yi so akwai abin da za mu ɗanyi. No, kada ka tafi. Wai kada ki tafi, dan Allah ki ɗan jira, akwai abin da nake son in shirya akan tafiyanki. Allah sarki, da ka hutar da kanka, ni a shirye nake yanzu haka. Allah sarki. Wannan takaitacce kenan a cikin Mijin Buzuwa kashi na 10. A gefe guda kuwa tunani nake kan zamana da Maryam. Mun zauna zama na gaskiya da amana, mun ji daɗi sosai, ba ta da wasa akan karatu, gashi mun san mutuncin junanmu ba kaɗan ba. Wannan ne tilasta mini na fara amfani da kayan da Yusuf ya kawo min. Ta ce, menene amfanin ajiye su da nake, gara na yi amfani da su zai fi. Ban sake bi ta kan Yusuf ba, na mai da hankali na kan abin da ya kawo ni garin Abuja. A haka muka ci gaba da komai. Yanzu bayan na gama waya da Samad ne Ya kira ni cike da zolayar juna. Yusuf ɗin muka yi magana, na faɗa mishi yadda aka yi. Mun yi jarabawan mu na ƙarshen zango na farko, inda muna gab da gamawa Yusuf ya kira ni. Na ce mai sati mai zuwa zan tafi Mina, don ba zan leƙa Kaduna ba wannan hutu, saboda hutun ba mai yawa ba ne, ina so na yi a gida. Nan yake ce min suna tafi a gurina kafin na wuce gida, su ma za su shigo Kaduna, domin Samad yana so ya je gida, yana ƙoƙari ya ga ya dawo ya shawo kansu. Na ce ka bar ni zan tafi gida domin nema in je in ɗan ga abin da zan yi, in je in gwada sa'ata. A nawa dabaran dai kawai. Ya ce shi kenan. Ya gode mini haɗi da kashe waya, muka gama abin da za mu yi. Yana mamakin jin ya tambaye shi Khadija, ya ce tana nan lafiya. Ka san jarabawa suke kwanan nan. Wayan shi ne ya yi ƙara, bai saurin dubawa ba sai da ya gama abin da yake ya ɗago kalli waya. Kallon Yusuf ya da mamaki tare da faɗin, yarinyar nan kuwa mutum ce? Ita ce fa take kira na yanzu fa, magananta muke. Yusuf ya kalle shi ya ce, mutum ce mana kamar kowa, kai ma kana ranta kamar yadda take nan a ranka. Ya ɗauka cikin ɗaure fuska kafin in yi magana ya fara faɗin, lafiya? Kira na fa na ga kina yi, kuma aiki nake. Na ce lafiyan ce ta kawo haka ai. Ya sake kiran sunana a zuciya da ƙarfi ya ce, matsala? Na amsa mai da cewa mene kuma haka zaka fasa min kunne da kira haka kamar makaho? A haka na kasance ina ta tunanin abubuwan da ke faruwa, na tuno da muhawaran da ya taɓa haɗa mu. Ina tunanin yadda abin ya kasance lokacin da na kira shi domin mu yi wata magana yake mai masifa ba kaɗan ba. Na tuno da maganganun da na faɗa mishi da abubuwan da ya sake haɗa mu a kwana 2 da ya wuce nan. Allah sarki. Ɗaura fuska ya ce, ina aiki kina kira na, lafiya? Lafiyan ya kawo haka. Dama abin da ya sa na kira ka domin na faɗa maka ya kamata ka je Kaduna ka duba tsofaffinka, domin gudun su da kake yi ba shine mafita gare ka ba. What? Da ƙarfi yayi magana, bai yi tsammanin jin wannan magana daga gare ni haka ba. Duk wani ɗa mai neman albarkan iyaye yana tare da iyayensa a kullum, albarka za su saka mishi tare da fatan gamawa da duniya lafiya don samun haske a gare shi. Kai kana ganin kuɗi da girman kai da suke ruɗanka su ne za su sa maka farin ciki? To ba haka ba ne. Sun yi ciwo kuma sun yi rashi, baka yi tunanin zuwa ka duba su ba har yau. Who dare you a da zaki faɗa min abin da zan yi kan iyayena? Ni ba kowa ba ce sai mai neman albarkan iyayena, don haka tunatar da kai nake akan hakan. Kuma kada fa ka manta da su afan, sun fi kowa buƙatan ka a wannan lokaci. Na san za ka iya tafiya hannu banza ka je gare su, to wannan ba girman ka ba ne, abin kunya ne a gare ka. Don haka oga, a je a duba iyaye, kada a shagala da yawa, wata rana su ne masu duba mu. You are stupid. Ke ce za ki tunatar da ni abin da nake faruwa da ni? Inda indan da yake ne tare da cewar wace ce ke, wai waye baki wannan right din da zaki min magana haka? Gane nan kamar kowa. Na gani kamar kowa yana tsoron faɗa maka gaskiya ne domin suna ganin kana da kuɗi da iko. Baka damu ba, hakan yasa zan faɗa maka gaskiya komai ɗacinta dole in faɗa maka. Amma gani na yi buzu wannan naka kamar kanta na rawa, kanta kaɗai ta sani sai ‘yan uwanta, don haka ne ma ɗan uwana na sani a yanzu. It na kashe wayana ina dariyan ƙeta, shi ma Yusuf da ke zaune yana jin yadda muka yi murmushi kawai yayi yana hutu ya bi wayan da kallo. You see, abin da nake faɗa maka kenan, gashi yarinyar nan ta har ta hango tun da ka ji ta faɗi haka, akwai abin da ta ya faru a gida ne. Maybe ma yarinyar nan ta ɗauki kanta ne, wai ni zan me take ɗaukan kanta, zan yi maganin ta wallahi. Yana magana yana kallon Yusuf ya ce, kun fi kusa, ai ni ɗan kallo ne a tsakaninku. Ya kamata ka bincika ka ji idan dai ta ji wani labari ne ko wani bai da lafiya. Tsaki ya ja ya rufe fayil ɗin da yake aiki a kai, alamar ran shi ya ɓaci, ya dafe kai tare da tunani. Hannun shi yana tunani, yana tunani ya aka yi ma ya saki yarinyar nan ta raina shi, inda yake ta tunani. A haka Yusuf ya ce, mu ci gaba mana. Ya ce, kana iya tafiya, za mu ƙarisa next, yanzu matsala ya shiga. Dariya kawai yayi ya ce, matsalan Khadija kenan ko kuma hara ko kuma hararen shi yayi kawai da idanun shi da suka kaɗa suka yi ja, ya ce bai yi magana ba ya fice. Ya daɗe a wurin yana tunani da kai komo, yana neman layin momi.
Dan ta ita ce kaɗai zai iya magana da ita na fahimta da yake gane komai yake gudana. Ƙara biyu kawai bayan sallama ne ta amsa tare da faɗin, "Momi, kowa na lafiya? Kwana biyu ban kira waya ba." "Lafiya lau, sai dai Alhaji ne jikin babu daɗi. Wannan matsalar tashi ta kwanaki ita ce ta kuma tashi, sai a fan da su muka kwanta asibiti, amma dai da sauƙi sosai yanzu. Wannan yarinya ta kai shi Uma." Momi ta ce, "Wace yarinya kenan kuma?" Ya ce da sauri, "Oh no, magana muke a nan." Bayan ya gama waya da Momi ya kira Hajiya Mama. To, takaitacce kenan, zan huta a nan. Sai dai mu je zuwa littafi na gaba domin jin yadda zai kasance a cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na ɗaya da ɗaya, wato 11, wadda shi ma yana nan tafe daga na 11 har zuwa na 15 da yardan Allah tare za su zo muku.